Rikicin siyasar Rivers ya sake rincaɓewa bayan Majalisar Dokokin Jihar ta sake ƙaddamar da shirin tsige Gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu. Yayin zaman majalisar na ranar Alhamis 8 ga watan Janairun 2026, shugaban masu rinjaye na majalisar Major Jack ya karanta takardar neman majalisar ta ƙaddamar da shirin tsige gwamnan bisa zargin shi da aikata manyan laifuka da ya ce sun saba da doka. Daga cikin laifukan da suke zargin shi da aikatawa akwai rushe majalisar dokokin jihar, kashe kuɗin da ba a kasafta ba, riƙe kuɗin gudanar da ayyukan majalisa, ƙin yin biyayya ga umarnin kotun ƙoli na baiwa majalisar 'yancin kanta, da kuma naɗa mukamai ba tare da amincewar majalisar ba. Ya ce sun yi la'akari ne da sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya wajen tattarawa da tantance laifukan da suke ganin gwamnan ya tafka, waɗanda kuma suke ganin sun saba da doka. Shugaban majalisar Martins Amaewhule ya ce za su miƙa takardar zuwa ga gwamna a cikin kwana 7. Duk da sulhun da shugaba Tinubu ya yi wa gwamna Fubara da minista Wike a watan Yunin 2025 da kuma sauyin shekar Fubara zuwa APC, rikicin ya sake kunno kai tsakaninsu bayan sukar juna da aka ji suna yi a lokuta daban-daban. Abin da ya rage a gani shine ko Tinubu da kuma jam'iyyar APC za su iya yi wa tufkar hanci a yanzu